In ka duba maudu'in mu, malam, yana tafiya akan yadda musulunci ya tsara yadda ya kamata mu tafi da zamantakewar mu tsakanin mu wa mu musulmai, tsakanin waɗanda har su kansu ba musulmai ɗin ba. Dan akwai saƙonni da muke da su a ƙasa waɗanda na san za mu so bayan ka sauka a karanta ma masu kallo da sauraro su ji waɗannan tambayoyi, hatta waɗanda ba musulmai ba ne suka turo da saƙonnin suna so menene matsayin wannan a musulunci. To kana ganin yanzu malam, in aka ce zamantakewa, me ya da musulunci a cikin zamantakewa?
A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwanmu masu kallon mu da sauraron mu a faɗin duniya gabaki ɗaya. Idan aka ce zamantakewa, wato a kalmar larabci tana zuwa da kalma ce ta mu'amala.
Na'am.
At-ta'amul. Yadda za ka yi mu'amala da wane ko kuma yadda wane zai yi mu'amala da kai. To addinin musulunci da ya zo gabaki ɗayansa ma dama ya rabu kashi biyu a gurin malaman fiqihu.
Na'am.
Akwai fiqihul ibadat, shine fiqihu na yi wa Allah Tabaraka wa ta'ala bauta, fiqihun sallah, fiqihun azumi, fiqihun zakka, fiqihun hajji da abin da ya kama da irin wannan. Sannan kuma akwai fiqihul mu'amala. Shi kuma fiqihul mu'amala fiqihu ne da yake magana akan ilimin zamantakewa.
Na'am.
Sawa'an wannan mu'amala ta harkar kasuwa ce, sawa'an harkar alƙalanci ne, sawa'an harka ce ta alaƙa tsakanin wato ainihin musulmai da waɗanda ba musulmai ba, alaƙa tsakanin malamai da almajirai, alaƙa tsakanin iyaye da 'ya'yansu, alaƙa da mu'amala tsakanin miji da matarsa. To wannan ababi ne mai faɗin gaske a ce maka ga wani abin da ake ce masa mu'amala a addinin musulunci.
Na'am.
Saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wata rana cikin wani hadisi ingantacce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki addinin ma gabaki ɗaya ce addinin mu'amala.
Na'am. Na'am.
Yace shi addinin ma gabaki ɗayansa mu'amala ce, zamantakewa ce gabaki ɗayansa.
Mu'amala.
Yo ko a masallaci ayan ka kula akwai dangantaka ta mu'amala tsakanin liman da mamu.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kowane lokaci idan ya fito masallaci, idan ya waiwaya yakan tambaya ya banga wani ba, ya banga wani ba. Akwai al-iftiqat, ka bincika kaga su wani da su wani ba sa nan, ina suka shiga kwana biyu. Addini ya karantar cewa idan limami zai ja mutane sallah kar ya tsawaita, saboda a cikin su akwai mara lafiya, al-mu'amala. Ina fata fahimci wannan. Akwai mara lafiya, akwai wanda yake mai mabukaci, akwai wanda yana kan hanya motarsa ta tsaya, za a yi musu jinkiri. Idan limamin ya tsawaita za a sa wa'incan a cikin haraci, shi kuma wannan bai idar da sallah ba, in suka tafi suka bar shi kaga nan ma an cutar da shi. To saboda haka irin waɗannan duk mu'amalat ne a ƙarƙashin addinin musulunci. Amma mafi girman abin da addinin musulunci ya wa al'umma tanadi dangane da abin da ya shafi mu'amala shine Allah Tabaraka wa ta'ala yana bayyana mana a cikin Alƙur'ani mai girma, hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sun zo da dama suna nuna mana cewa haƙuri da wato ainihin kyakkyawan hali, ka gane ko, waɗannan abubuwa guda biyun su ne manya-manyan ginshiƙan tanadin da za ka yi wa dukkan wata mu'amala.
Na'am. Haƙuri.
Da mu'amala da wato ainihin halaye na gari.
Na'am.
Duk wani ginshiki, duk wata mu'amala da zaka ɗaura ta, idan ka ɗaura ta akan waɗannan abubuwa guda biyu, as-sabr wa husnul khalq, to magana ta ƙare. Za a yi mu'amala mai kyau. Wannan shine foundation, tanadin da ya kamata ɗan adam ya fara yi wa kansa shine ya tanaji haƙurin da zai yi mu'amala da mutane. Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci wasu annabawa da suka yi mu'amala da mutanensu, kuma suka wato ainihin nuna gwarzantaka da ƙwazo wajen haƙuri da ɗabi'a mai kyau, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya bayyana mana a cikin Alƙur'ani. Yanzu misali kamar annabin Allah, annabi Nuhu alaihi salam. Duk wani annabi da ka sani a bayan ƙasa da Allah ya turo, yawancin annabawa Allah yana ba su mu'ujiza da suke zuwa da shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da Alƙur'ani. Ga Garba ya kira wata ya tsaga shi an gani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗauki tsakuwa a hannunsa. Sahabbai sun ji tsakuwar nan tana tasbihi. Mu'ujiza ce wannan wanda za a gani a yi imani da kai. Annabi Musa alaihi salam ya zo da sanda ya ajiye ta, ta zama maciji. Ya sake ɗaukar ta ta koma sandan ta yadda take. Annabi Isa alaihi salam ya tada mamaci. Annabi Salihu ya zo da raƙuma wadda take iya shayar da gari ga baki ɗaya.
Eh, da nonon ta ko da mene?
Da nunanta sosai kuwa.
Eh.
Shayar da gari ga baki ɗaya, kowa zai zo ya ɗiba ya tafi. Haka hina qatullahi lakum aya. Duk waɗannan annabawa su zo da shi, amma annabin Allah Nuhu ba abin da Allah ya bashi sai haƙuri.
Oh, haƙuri.
Eh, shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa yayi mu'amala da mutanansa alfa sanatin illa 50 ama, shekara 950 yayi yana da'awa.
A eh.
Shi ba yi da wani aya da zai nuna wanda za a ce gashi, sai dai kawai Allah na so ya gwada hakurinsa.
La haula wala quwwata illa billah.
To irin waɗannan annabawa masu haƙurin su, in aka duba ga baki ɗaya annabawan da Allah ya ce fasbir kama sabara ulul azmi minar rusul.
Mm.
Ka Kai haƙuri, ana gaya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ulul azmi, ma'abota azama, masu ƙarfin niyya, waɗanda suka yi niyyan gina mu'amala su tsakaninsu da al'umma wajen haƙuri da juriya. To waɗannan su ne mutanen da wato ainihin Allah ya kira su ulul azmi minar rusuli, daga cikin annabawa. Daga cikin manzanni aka ce ulul azmi minar rusuli. Fala tasta'jil lahum, kada kai musu gaggawa. Saboda haƙuri yana jawo a samu ta'anni, a samu bi a hankali, a samu kuma rashin yanke hukunci a cikin gaggawa. Shi kuma khuluqul hasan, hali nagari, shi kuma abin da yake zuwa da shi shine hali nagari yana zuwa maka da wasu abubuwa na atifiya, irin su arrahama, al-ishfaq, ka tausaya wa mutumin da kake ganin sa ma, mutumin da ya zo ya maka laifi, ya kamata ka ɗauki hukunci mai zafi a kansa, amma saboda mu'amala shi wannan husnul khalq ɗin sai ya baka haƙuri. Haƙurinka yayi aiki, husnul khalq kuma sai ya ce to ai masa mu'amala mai kyau. Saboda shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya umarce mu da shi lokacin da Allah ya bayyana mana cikin kissar wato ainihin Sayyidina Babakar da Mistah ibn Asasa. Mistah ibn Asasa ɗaya daga cikin waɗanda suke rayuwa a gidan Sayyidina Babakar radiyallahu anhu, wanda shi Sayyidina Babakar shi yake ɗaukar nauyin komin su. Amma lokacin da aka samu hadisatul ifk, da aka tuhumi na Aisha radiyallahu anha da cewa ta yi zina, wanda Allah ya turo ayoyi a cikin Alkur'ani suka wanke ta. To a wannan lokacin ran Sayyidina Abubakar ya ɓaci, ya ce idan wani na gefe ma zai mana wannan, ai wanda muke da shi a cikin gida kuma ba zai mana ba. Shi kuma Mista yana cikin waɗanda aka haɗa abin ana yaɗawa tare da shi. Sai Sayyidina Abubakar ya yi rantsuwa cewa babu shi babu Mista, kuma Mista ba zai sake samun wani abu na tallafi daga wajensa ba. Kaga ai mutumin da ya maka irin wannan cin amanar ya cancanci wannan haka.
Gaskiya.
Amma kuma sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'a, kada su dinga rantsuwa waɗanda Allah ya ba su falala kuma ya ba su yalwar arziki, an yi utu ulil qurba, cewa ba za su ba wa waɗanda suke makusanta ba da waɗanda suke jihadi fi sabilillahi. Allah sai ya musu umarni da abin da yafi shine wanda yake ginshiki na mu'amala, sai ya ce falyafu, su yafe, wal yasfahu, kuma su manta. Saboda al'afu wa safh abin da yake kawo su shine husnul khulq, hali na gari. Wa innaka la ala khuluqin azim. Allah ya ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda kai dama ka zo ne ma akan hali na gari. Kuma shi kansa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam abin da ya gaya mana yake cewa bu'istu, an turo ni ne li utimmu makarimal akhlaq, don in cika halaye na gari wanda annabawan baya ba su zo da shi ba. To saboda haka duk wani ginshiki tanadi in ana so a tanada wa mu'amala wajen zama kowace iri ne, a tanada mata haƙuri, a tanada mata tarbiyya da halaye na gari. To idan aka samu waɗannan abubuwa guda biyu, amma babi ne mai faɗin gaske, wannan ginshiƙin guda biyu a ko ina ka ɗaura su a cikin mu'amala ana buƙatar su. Sawa'an haƙuri da kyawawan ɗabi'a.
Haƙuri da kyawawan ɗabi'a.
Alƙali a kotu yana buƙatar haƙuri, yana buƙatar kyawawan ɗabi'a. Saboda kyawun ɗabi'a shi zai saka kai gaskiya. Kyawun ɗabi'a shi zai hana ka rashin adalci. Kyawun ɗabi'a shi, saboda kai a matsayinka na mutumin da ke da kyawun ɗabi'a da kyawun halaye, kana ganin waɗannan abubuwan na ƙasƙanci kai ba za ka jure su ba. A ce wai mutum ya yi rashin adalci, a ce mutum ya yi ƙarya, a ce mutum ya yi ƙazafi, ba za ka gamsu da su ba. To saboda me? Saboda hali na gari.